Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 63. Sai dai ga mamakinta sai ta ji Zara ta sa hannu ta ture hannunta daga fuskarta. Lokaci guda take furta, "Sai an jima, ni zan koma, ranki ya daɗe." Ta ƙara shaida alamun rusunawa. Lokaci guda ta miƙe ta fice cikin sauri kamar za ta kifa. Muhibba ta bi bayanta da kallo har ta ɓace mata, hawa yana ci gaba da gangaro mata. Sai kawai ta kife kanta tana kuka da gaske. Lokaci guda tana tambayar kanta me yasa rayuwa take zuwa mata a haka. Daga wannan ƙalubalen sai wancan? Shin ta za ta fahimtar da Zara cewa dole ce ta saka ta rabuwa da mahaifinta? Ta ya za ta fahimtar da ita sadaukarwa take wa mutanen da suka sadaukar da komai da abubuwa da dama saboda ita? Shin me ya laifinta a nan? Ta kuma fashewa da wani sabon kuka. Haka yinin ranar ta yi ta ba wani ƙwarin jiki, sannan bata sami kiran ranka ya daɗe daga jakadiya ba. Dan da alama yau ɗin shi ma ya zama busy ne da magana naɗin sarautarsa. Yinin ranar zumbur ya yi a cikin fadarsa ne suna tattauna al'amuran da ya shafi cikin gidan da manyan masu sarauta na gargajiya. Sallah ce kawai take fitar da su, sai ko cin abinci. Tun Jafar yana ganin abun bakon al'amari a gare shi har ya saki jiki. Neman duniya ko an yi ba a san inda Waziri yake ba. Jafar ya hana Ubando mai faɗi inda suka ɓoye Waziri. A cewar Jafar ɗin, Waziri ba zai ci banza ba. Ko kulle shi da suka yi a bakar fursuna suke tsoratar da shi da daddare ya ishe shi horo. Ta tabbata dai ba a ga Waziri ba, an neme shi sama ko ƙasa an rasa. Can iyalansa ma nemansa suke. Daga wanda suka damu da ɓacewar tasa, sai waɗanda damuwarsa kawai ya bayyana ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da shi da bakinsa, musamman matansa da ya ci amanarsu da giwa har da ɗa a tsakani. A ɓangaren Fu'ad ko duk wannan kwamacala da abubuwan ban mamaki da al'ajabi har ma da na tausayi da suke faruwa a cikin masarautar, shi ko bai da labari, saboda yana killace ne a can asibitin masu taɓin hankali. Bauchi. Dan da Ansar ya dawo gida baya kula kowa, bai shiga harkar kowa. Babu yadda Momi bata bayyana haƙuri da al'amarin Ubangiji, su ci gaba da addu'a Allah ya bayyana musu Muhibba. Shi kuma ya ɗauki matarsa su tare a can gidansa, amma Ansar ya ƙi aiwatar da hakan. Sosai Momi ta damu da yanayin da tilan ɗan nata ke ciki, uwa uba ga tausayin Hamida da take ji, wacce sunan aure kawai take. Amma tun da ta yi auren babu komai a cikinsa sai tashin hankali. Tabbas auren dole ba shi da wani alfanu, gashi ta gani akan ɗanta. Kyakkyawar magana bai taɓa shiga tsakaninsa da Hamida ba tun da ya dawo. Sannan ko asibiti ya daina zuwa, sai ma tsananin faɗa da ya soma. Ɗabi'a da san ba nasa ba ne a baya, yanzu kuwa ya ara ya yafa. Daidai da iya Larai bai raga mata, dan wasan da suke a baya yanzu bai ɗauka. Gaba ɗaya koma wani very violent kaman ba shi ba. Hakan ya sa iya Larai ta ce da Momi a riƙa masa addu'a, Allah ya sassauta masa. Yana zaune a cikin ɗaki ya bada hankali ga wayarsa, lokaci guda yana sakin tsuka yana kuma furzar da huci. Hamida da ke makale jikin ƙofa tana riƙe da jog da kofi tana son shigowa, amma bata sanya za su kwashe da mijin nata ba. Ta yi ƙarfin halin yin sallama ta shigo. Duk da sanin darajar sallama bai iya amsa mata ba, saboda tsananin tiriri da zuciyarsa ke yi. Ta san ba zai mata magana ba, ko da ko za ta kwana a nan tsaye. Don haka ta duka a hankali ta shiga tsiyaya masa jus ɗin da ke cikin jog. Jiki a matuƙar sanye ta miƙa masa tana faɗin, "Yaya, ka sha wannan, na kula yinin yau baka ci komai ba." Wani irin kallo ya watsa mata yana sanya ta haɗiye sauran kalamanta. Ta sadda kanta ƙasa, zuciyarta na kuma harba. "Ke, ni sa'anki ne? Idan biki fice min daga ɗaki ba, na rantse da Allah sai na ɓaɓɓalla ki. Kin ga sai na kaiwa Baffa ƙasusuwan ki ya haɗa ya siyar ya ƙara jari. Akan wanda ya amsa da sunan kuɗin auren Muhibba. Munafukar banza. Ta shige fitan min anan." Hamida ta tuntsire da wani irin kuka mai ƙarfi ta miƙe za ta fice a guje. Ya katse ta da faɗin, "Dawo ki tattara wannan tsiyar taki ki tafi da ita, ban san me aka sa kika zuba min a ciki ba. Tattara ki fice min daga ɗaki." Ya ƙara shi yana mai miƙewa tsaye haɗi da nuna mata ƙofa. Cikin kuka Hamida ta tattara jog ɗin da kofin ta fice. Tana ficewa ja dogon tsaki haɗi da furta, "Munafuka kawai." Ya mai da hankalinsa kacokan kan wayarsa. Tun safe yake dialing wayar Rahima ba ta ɗagawa. Cikin sa'a yanzu ya ji ta ɗaga. Da masifa ta tare shi da faɗin, "Wai kai baka da uzuri ne a rayuwarka? Sau nawa zan faɗa maka mijina bai da lafiya, ina asibiti tare da shi? Kan me zaka bi duka ɗaga min hankali?" Ansar ya katse ta da faɗin, "And do you think I give a damn about that bastard? To ya mutu mana, for all that I care." Ita ma ta daɗa hayayya komai. "Kai, bana son tashanci, ka gane? Na faɗa maka matarka will soon come back to you. Na riga na gama ziga ta. Na tabbatar bayan abubuwan da na sanar da ita ba za ta taɓa bari a naɗin sarautar Mahmud da aurensa a kanta ba. Don haka ka kwantar da hankalinka, lover boy." Ansar da ke tsananin huce ƙara faɗin, "No, ba zai taɓa yiwuwa wannan sarkin ya tsare Muhibba ya hana mu kasancewa da juna ba. Ita ɗin tawa ce. Da kika san zaki tattara ki koma asibiti ki zauna a gurin mijinki, ai ba za ki bari na baro masarautar nan ba tare da Muhibbata ba." Momi da ke tsaye bayan ƙofa bayan Hamida ta ji mata da kuka, ta taho ɗakin Ansar ɗin don ta ji dalilin da yasa take kukan. Nan ta tsinkayi wayar da yake yi da Rahima.
Ansar! Momi ta farta a hankali tana mai dubansa fuska a matuƙar ɗaure. Gaban Ansar ya yanke ya faɗi. Ba shiri ya katse wayar da yake da Rahima. Momi ta ƙarasa shigowa ɗakin tana tambayarsa cikin tsananin kaɗuwa. Ansar, dama ka samu Muhibba? Dama ka san inda take? Amma ka ce mana kwananka guda zir kana neman ta baka ganta ba? Ansar, me yake faruwa ne? Ka sanar da ni. Ta ƙara da tsananin tashin hankali kwance a fuskarta. Ansar da ke girgiza kai cikin wani irin yanayi yake furta, "Momi, ki saurare ni." Amma sai ta katse shi da faɗin, "Sauraron ka nake, Ansar. Faɗa min, ina Muhibba? Ina ‘'yata?" Ta ƙara shi idanunta na farfitowa waje. Cikin sanyin jiki Ansar ya sulale akan gwiwoyinsa, hawa yana gangaro masa. Lokaci guda yake furta, "Momi, ki yi haƙuri. Na yi miki ƙarya." Cikin sanyin jiki Momi ma ta duka a gabansa tana furta, "Ansar, me kake cewa?" Kuka yake yana furta, "Momi, na miki ƙarya. Na san inda Muhibba take kuma na san wanda ta aura." Da mamaki Momi take faɗin, "To faɗa min, tana ina? Ina take, Ansar? Ya kamata mu je mu dawo da ita. Tashi mu je, Ansar, tashi mu je ka kai ni. Ina son na ga ‘'yata. Bai kamata ka ɓoye min abu makamancin wannan ba, Ansar." Jawo hannunta Ansar ya yi har lokacin yana hawa yake faɗin, "Momi, ina ga hakan kamar ba mai yiwuwa ba ne. Sarki Muhibba take aure. Abubuwa da dama sun faru, Momi. Na ɓoye miki ban sanar da ke komai ba. Kuma ki yarda da ni, ba don komai na hakan ba. Na yi ne kawai don ina so ta dawo rayuwarmu. Momi, har yanzu ina son ta. So mai tsanani." Ya ƙara ce cikin tsananin raunin murya. Hannunsa Momi ta kamo tana faɗin, "Ansar, faɗa min komai. Sanar da ni labarin Muhibba gaba ɗaya, har da wanda ban bata damar ta sanar da ni ba. Dan Allah ka gaya min komai, Ansar." Ta ƙara shi hawa yana gangaro mata. Shi ma cikin zuba hawa yake jinjina kai, yana furta, "Zan sanar da ke, Momi. Zan sanar da ke komai." Lokaci guda ya soma zayyano Momi labarin Muhibba tun daga kan abin da sai zai suka aikata mata, har zamanta sansanin Yalwan Shandam, da yanda aka yi ta rasa ‘'yar uwarta da mahaifiyarta, har kawo tsintarta da suka yi suka taimaka mata, har zuwa shirinta na koma masarauta, da yadda ya taimaka mata ta koma masarautar, haɗuwarta da ahalin masarautar, har ma da Yarima Mahmud, da yadda al'amarin aurenta ya kasance, da ta'asa da giwa ta a masarautar, da kuma dangantakar da Muhibba take da shi da ahalin cikin masarautar. Momi ta kasa daina zubar hawaye da jin cikakken labarin Muhibba. Sosai take kuka, gumi na tsatsafo mata. Ansar ya kuma share hawayen da suka gangaro masa ya ce, "Momi, ki daina kuka haka. Muhibba is safe now. Babu abin da zai kuma samunta da yadda Allah. Gida take a cikin ahalinta." Ya ƙara shi da murmushi akan fuskarsa duk da hawayen da ke zubo masa. Momi na kuka take furta, "Ta ba zan yi kuka da jin wannan al'amari ba, Ansar? Ta ba zan yi kuka ba? Ban ba Muhibba dama ta mun bayani ba. Na bi zuga su Gudidi da Yawale. Ta ba zan yi kuka ba, Ansar?" Ta ƙara shi tana mai kuma fashewa da sabon kuka. Ansar ya jinjina kai ce, "Amma farin ciki ya kamata mu yi, Momi. Muhibba ta samo asalinta. Ita ɗin ‘'yar asali ce, diyar masu mulki ce. Duk waɗanda ke mata gorin asali ashe ma ta fi su asali. Momi, ba kya ganin abin mu mata murna ne?" Ya ƙara shi yana mai kuma sakin murmushi. Murmusa Momi tai kana ta ce, "Haka ne, dole ne mu ‘'yata farin ciki. Duk da cewar ba za mu kuma irin rayuwar da muka yi da ita a baya ba. Ta samu asalin ahalinta, sannan ta yi aure. Ta auri ɗan uwanta na jini kuma mai mulki. Ita ɗin mai mulki ce, da mai mulki ta dace." Take annurin da ke fuska Ansar ya ɗauke cak. Ya dubi Momi ya ce, "No Momi, za ta dawo mana. Ba zai yiwu ta zauna a can ba. Tawa ce Momi, ita ɗin tawa ce." Ya ƙara shi yana sakin huci. Da mamaki Momi take dubansa. Lokaci guda take furta, "Kan na sake jin kalma makamanciyar wannan a bakinka. Ina karatun naka yake? Ina hankalinka yake? Matar wani kake cewa ita ɗin taka ce? Ansar, kana cikin hankalinka?" "Momi, ina cikin hankalina. Ya ɗauke ta ne ba tare da son ranta ba, don haka dole ya sakar min ita. Ita ɗin tawa ce." Bai kai aya bai ji saukan lafiyayyen mari a fuskarsa. Ya ɗago yana dafe kuncin nasa da tsananin mamaki yana duban Momi da ke ci gaba da sakin huci. "Momi, kan na faɗi gaskiya abin da ke zuciyata?" Ansar ya furta har lokacin dafa da kuncinsa. "Ƙwarai kuwa, kuma idan ka sake furta zan ƙara maka wani marin. Sha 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 kawai mara hankali. Amma Momi, ko ban faɗa ba auren nasu ba ƙarƙo zai ba." Momi ta katse shi da faɗin, "Anya Ansar, kana cikin hayyacinka? Me yasa zaka ce haka?" Silalewa ya zauna akan kujera yana furta, "Nayi wani mugun abu ne Momi. Mugun abu fiye da wanda kika ji." Cikin buga zuciya Momi ke tambayarsa, "Me kai, Ansar? Ka sanar da ni me kai?" Ya ɗago idanunsa masu zubar ruwa ce, "Momi, na faɗa Muhibba ƙarya da gaskiya akan Mahmud game da yadda aurensu ya kasance. Na ɓata shi sosai a wajenta. Na faɗi abubuwa da dama game da shi. Sannan abin da ya fi muni shine mun haɗa kai da tsohuwar budurwar Mahmud ɗin kuma matar Yazid a yanzu don mu raba auren Muhibba da Mahmud." Ya ƙara shi cikin zubar hawaye. Baki sake Momi ke dubansa, lokaci guda take girgiza kai tana furta, "Ansar, Duk kai wannan abun? Kai ne kai haka? Me yasa Ansar? Me yasa za ka yi wa Muhibba haka? Yana zuba hawa yake furta, saboda ina son ta Momi. Har yanzu ina son ta. Na kasa cire ta a zuciyata. Shi yasa na zaɓi na bi kowace hanya domin na raba ta da Mahmud. Girgiza kai take cikin rashin yarda da abin da take ji daga bakin Ansar. Shi kenan ka zama shaiɗan mai datse igiyar sunnar ma'aiki. Mummy, shaiɗan fa kika ce min. Yo, ka zama shaiɗan mana. A cikin shaiɗanin ma babba mai datse aure. Ta yaya za ka zaɓi ka raba ta da nata farin cikin don samun naka farin cikin? Haba Ansar, haba, ya za a kai mugun abu makamancin wannan? Wannan ba tarbiyyar ka bace. Kai banda shashanci ma irin naka? Ina ka taɓa jin sarki ya saki mata wani ya aura? Wannan ai raina sarki ne da sarauta. Idan wannan magana ta shiga kunnen sarki to ka kuka da kanka. Domin kuwa duk abin da ya maka kai ka siya da kuɗinka. Har za ka biya wata can ku ƙulla makirci irin wannan? Wannan shiririta da yawa take. Kuma idan har kana son Muhibba kamar yadda ka ce, ai za ka bata ta samu farin cikin da bata samu a baya ba tsawon rayuwarta. Kana wajen, ka ga komai, ka ga gwagwarmaya da faɗi da tashin da Mahmud ɗin ya dan ya ceci rayuwarta. Amma duk kai biris, ka ƙeƙashe idanu ka sanar da ita ƙarya da gaskiya. Allah na tuba, da a ce ba shi ne ya aure ta ba da yanzu sai mu ce ba mu san duniyar da Yawala ya aika ta ba. Amma da yake ba ta da haƙƙi sai Allah ya turo masoyinta kuma jininta ya aure ta, ya maida ta gida cikin ‘'yan uwanta. Haka Allah yake al'amarinsa. Idan har mutum bai da haƙƙi, to sai ya kawo masa mafita ta inda bai tsammani ba. A duk labarin da ka faɗi Ansar, sarkin nan ya fi ka ƙaunar Muhibba. Ya so ma ƙaunata ne tun haɗuwarsu ta farko. Ƙaddarar rayuwa ta raba su. Idan ma wa ta sani ne ai shi ta so ma sani kafin kai. Tashi mu je. Ta ƙarashe tana miƙewa tsaye. Ansar ya dube ta a sanye ce, ina za mu je Momi? Masarautar za mu je ka warware abin da ka ƙulla. Ya shafe fuskarsa a hankali ce, Momi, idan sarkin ne yasa aka fulle min wuya fa? Oho maka, wannan kuma ai kai ka siya da kanka. Wa ya ce ka shiga hurumin da ba naka ba? Wa ya ce ka shigar masa gonarsa? Ai duk hukuncin da ya yanke akan ka kai ka siya da kuɗinka, kuma tafiya masarautar nan babu fashi. Wai yanzu yanzu za mu tafi Momi? Ya kuma tambaya jikinsa a sanye. Maimaita maka kake so na yi? Ka tashi na ce. Ai san da ka so taka tafiyar baka tuna yamma ta yi ba. Don haka yanzu ma Jos ɗin za mu tafi babu ɓata lokaci. Zan shiga ne sallama da Hamida da Larai, kafin nan kai ma ka shirya ka fito. Jinjina mata kai kawai zuciyarsa na tsinkewa. Allah ya gani bai san da idanun da zai dubi Muhibba ba, bayan ƙarerayin da ya faɗa mata game da Mahmud. Sannan ya tabbata idan suka ido huɗu da Mahmud ɗin, ya kuma ji abin da ya yi, to fa kashinsa ya bushe. Da kyar ya miƙe ya soma shiryawa. Har wajen mota Hamida ta yi wa Momi rakiya. Ansar yana ganin yarinya yayi kamar zai kau da kai, Momi ta tsare shi da idanu. Ga mamakin sai yau ɗin har sallama ya mata. Nan da nan suka ɗauki hanyar masarauta. Masarauta. Kishingiɗa Zara ta same shi a falonsa, alamun yana jiran ƙarasowarta. Da sallama a bakinta ta shigo falon cikin tsananin sanyin jiki. Gaba ɗaya tunda Muhibba ta sanar da ita aurensu da faɗinta na kwanaki ƙalilan ne, sai ta koma ta sukuku da ita. Gani take shikenan za su rasa Muhibba, za ta fice daga cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Ta risina a hankali ta gaishe shi bayan ta duka a gabansa. Mahmud ya mata ƙori yana karantar ta. Ko bata furta ba, ya san akwai abin da yake damun ‘yar tasa. Sai da daƙiƙai suka ɗan shuɗa. Kana ya buɗe murya ya kira sunanta. Ta ɗago a hankali haɗi da amsawa. Akwai abin da ke damunki? Ya tambaya yana dubanta. Jiki a sanye ta girgiza kai ta ce, a'a fa, babu komai. Kin tabbata? Ya kuma tambaya cike da kulawa. Da kuma jinjina kai cikin tsananin sanyin jiki da tausayin mahaifin nata. Ta san dole ce za ta sa ya rabu da Muhibba, amma yana matuƙar ƙaunarta. Muryar Mahmud ya katse mata tunani sanda yake ci gaba da furta, Zara, tarihin rayuwarmu zai iya canzawa gaba ɗaya. Ina so ki sani a yau ɗin nan, za ki samu wasu amsoshi da kika jima kina neman su tsawon rayuwarki. Ya ƙara shi yana mai janyo wata doguwar envelope fara ƙal. Gaba ɗaya sai Zara ta ma rasa me yake mata daɗi. Tun daga yadda ya janyo doguwar takardar nan ta san ba zai shiga takardun sakin Muhibba ba ne. Shi yasa ya ce labarin rayuwarsu zai kuma canzawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Muhibba ta faɗa mata da ta ce aurensu da faɗinta ba zai yi ƙarƙo ba. Gashi nan kuwa hakan ya tabbata. Ƙoƙarin sai ta kanta ta ɗanyi don ba ta so ya fahimci ta san wani abu. Muryarsa ne ya katse mata tunani. Zahara, ya ambato sunanta cikin dakewa. Lokaci guda ya miƙa mata doguwar takardar ya ce ki tabbatar kin danƙa mata a hannunta. Bata amsa ba, sai tsananta faɗuwa da gabanta yake yi. Tana son tambayarsa takardar mecece, amma yin hakan ba huruminta ba ne. Wane ita za ta buɗe baki ta yi ma mahaifinta tambaya makamanciyar wannan? Ta kuma jiyo muryarsa cikin dakewa yana furta, karɓa mana. Jiki a matuƙar sanye, hannu na tsananin rawa ta amshi envelope ɗin da duka hannayenta biyu. Mahmud ya gyaran murya ya furta, tashi ki je. Ki ba ta hannu da hannu. Saƙo ne mai matuƙar muhimmanci a ciki.
Wanda ban amince wani ko wata cikin hadiman gidan nan ba su bata face ke. Don haka karki wasa da shi. Kin fahimta? Ta jinjina masa kai a hankali ta ce, na fahimta fa. Lokaci guda ta kuma neman izinin tafiya, ya ce tana iya tafiya. Kana ta miƙe jiki a matuƙar sanye ta nufi ƙofa. Lokacin da su Momi suka iso, sai suka sanar su ɗin baƙi ne zuwa ga Gimbiya Muhibba, sannan wasu dakaru daga cikin masu tsaron babban gate ɗin masarautar sun gane Ansar. Hakan yasa ba a wani tsaya tsananta bincike a kansu ba. Aka haɗa Momi da wasu dakarai guda biyu suka yi mata rakiya cikin fada. A wani falon saukar baƙi aka sauke Momi kafin aka tura wata hadima ta je ta sanar da saƙon baƙuwa ga Gimbiya Muhibba. Ko da saƙon ya isa ga Muhibba, ba ta yi zaton Momi ba ce. Sanin cewa bata wani san mutanen garin sosai ba, ya sanya ta tunanin daga ina ne ta samu baƙi. Da wannan tunanin ta nufo falon baƙin. Ga tsananin mamakin ta Momi ta gani. Aiko suna ganin juna Muhibba ta taho a guje ta rungume ta. Suka rungume juna suna hawaye. Tuni Muhibba ta ce ta ƙaraso daga ciki. Sacenta suka nufa suka kule can cikin ɗaki suna kukan yaushe rabo. Nan Muhibba ke sanar da Momi wataƙila su koma tare idan har Mahmud ya sauwaƙe mata. Aiko nan Momi ta gyara zama ta ambato sunanta. Muhibba ta amsa cikin sanyin jiki. Dama maganar da ya kawo ni kenan. Don ko ruwa ba zan sha ba sai na amayar da shi. Sannan ko da a ce kina matsayin gimbiya kuma sarauniya, ni zan miki faɗa a matsayinki na ‘yata ne. Gaban Muhibba ya faɗi, tana mai duban Momi da ta haɗe rai sosai. Cikin rawar murya ta ce, Momi, me nayi? Ke ma kina zaton zan muku butulci ne? Katse ta Momi ta da faɗin, ashe baki da hankali ban sani ba? Ta ɗago idanunta da suka yi raurau tana duban Momi. Momi ta ci gaba da faɗin, Ansar ya faɗa min komai, kuma ban ji daɗin wannan rashin hankali da ya ba. Shi kenan don mun taimake ki sai ki ce sai kin rama mana? Idan aka ce za a yi taimako ne don kawai a rama maka abin da kai mai suna abin kenan. Ashe ba wajen Allah kake neman ladan ka ba? Muhibba, Ansar ya faɗa miki ƙarairayi ne kawai don ki dawo cikin rayuwarsa, amma ba gaskiya ba ne. Mahmud masoyinki ne Muhibba. Domin kuwa ina mai tabbatar miki ba don Allah ya ƙaddara auren ku ba da yanzu ba mu san waye ya wala ya aura miki ba. Muhibba daga banta wani irin tsinkewa ya faɗi. Ta ɗago tana duban Momi da ke ci gaba da karanto mata duk yadda al'amura suka kasance. Zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa, wasu irin hawaye suna gangaro mata. Abubuwan sai suke zuwa kanta daki-daki. Momi ta ƙarashe da faɗin, ko da wasa kaɗan cikin kashe aurenki akan wannan shiriri ta banza. Kin ji ko? Girgiza kai Muhibba take tana hawaye take furta, Momi, ai ina ga yanzu lokaci ya riga ya ƙure. Kowane lokaci daga yanzu ranka ya daɗe zai iya sauwaƙe min. Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya. Baki sake Momi take dubanta. Ban fahimce ki ba Muhibba. Cikin rawan murya Muhibba ta sanar da Momi yadda suka yi da ranka ya daɗe. Momi ta shiga tafa hannaye tana sallallami. Yanzu duk yadda nake ganin ki mai wayana ashe ba haka bane? Ina tunanin ki ya tafi Muhibba da har zaki irin wannan yarjejeniyar da mijinki. Kin kuwa san girman zunubin macen da ta buɗe baki ta nemi saki daga wajen mijinta? Haba Muhibba, ina karatun ki ya tafi? Cikin zubar hawaye take furta, Momi, ban san na cutar da kowa. A tunanina Ansar bai cancanci abin da ranka ya daɗe ya masa ba. Dan duk abin da kika sanar da ni yayi hannun riga da abin da ya sanar da ni. Gaba ɗaya a rikice nake Momi. Dan Allah kada ki ga laifina. Ta ƙarashe cikin zubar hawaye, muryar na rawa sosai. Bata da rufe baki ba hadimarta ta nemi izinin shigowa. Tarzana tana sanar da ita isowar Gimbiya Zara'u wacce take zaune a falo tana jira. Muhibbar ke ƙoƙarin saita kanta, ta share hawayen da suka wanke mata fuska. Kana ta ce da hadimar tana nan tafi. Hadimar ta rusuna ta godiya, kana ta fice. Jim kaɗan Muhibba ta fito falon, yanda Zara ke zaune akan kujera ta alfarma tana jiran fitowarta. Fuskar Zara'u kaɗai Muhibba ta gani ta fahimci babu lafiya, domin ko ta hango tsagwaron tashin hankali kwance akan fuskar tata. Ta san ba zai wuce fushin da take da ita bane. Murmushin ƙarfin hali ta ƙaraso wajen Zara, sai dai bata kai ga furta ko da kalma guda ba. Zara ta miƙa mata envelope ɗin da ke riƙe a hannunta tana faɗin, fa ya ce na baki wannan. Muhibba ta dubi Zara da mamaki, ta kuma dubi takardar da Zaran take miƙa mata, zuciyarta na tsananta bugawa. Bata amsa ba, sai ma duban Zara da kuma yi, tana mai furta, wannan kuma fa Zara? A hankali Zara ta girgiza kai, ban sani ba ni ma, ya ce kawai na baki ne. Lokaci guda Muhibba ta shiga girgiza kai tana mai furta, ni kuma? Ranka ya daɗe? Zara ta kamo hannunta guda ta damƙa mata takardar cikin tafin hannunta. Lokaci guda take furta, ban san me takardar take kunshe da shi ba, amma ga dukkan alamu tana ɗauke ne da abu mai muhimmanci tunda har ya tsallake hadiman gidan na ya bani umarnin na kawo miki. Wataƙila burin ki ya cika miki a cikin takardar nan. Ina miki fatan alkhairi tiya. Tana iya da faɗin hakan bata kuma tsaya sauraron wata kalma daga bakin Muhibba ba, ta yi saurin sa kai tana matsar ƙwalla. Muhibba da ke tsaye wajen kamar wacce ruwa ya shanye, kallon Zara kawai take har ta ɓacewa ganinta, tana riƙe da takardar nan a cikin hannunta. Cikin tsananin bugun zuciya ta sako da idanunta masu zubar hawaye tana duban takardar, tana kuma jujjuya ta. Takardar saki ranka ya daɗe ya bata? Shikenan ya sauwaƙe mata kamar yadda ya ce idan ta ci jaraba zai sauwaƙe mata? Bata san sanda kuka ya kubce mata ba.
Ta nufo cikin ɗakin Afujajen tana kuka take faɗin, "Momi, momi, ranka ya daɗe ya sauwaƙe min. Shikenan ya rabu da ni momi. Momi, don Allah ki ce masa na fasa, ban so na ci jarabawar kuma." Cikin tsananin kuka take magana dunkule da takarda a hannunta. Momi ta taso da sauri ta riƙe ta tana faɗin ta nutsu ta sanar da ita abin da ke faruwa. Ina, kuka kawai Muhibba take. Lokaci guda ta miƙe ta nufo waje da gudu da alkebbata tana shaɓar kuka. Ba shiri Momi ta miƙe ta biyo bayanta. Hadimanta suna tambaya ta, "Ranki ya daɗe, me ke faruwa?" Ba da tsaya ba su amsa ba, su ma ta shige su tana mai ci gaba da kukanta, ta nufi sashen Gimbiya Turai. Kan cinyarta ta faɗa tana kuka sosai dunkule da takardar a hannunta take faɗin, "Ummi, dan Allah ki ce masa na fasa. Wallahi ban san lashe jarabawa kuma. Dan Allah Ummi ki ce masa ya haƙuri, ni na fasa yarjejeniyar." Gimbiya da bata fahimci inda Muhibba ta dosa ba, ta ɗago ta tana kuma tambayar ta abin da ke faruwa. Faɗi take, "Ki nutse ki mun bayani Sauda, wai me ke faruwa? Ina sarkin yake? Me kuma ya faru yanzu?" Cikin kuka Muhibba ke faɗin, "Ummi, cewa ya sauwaƙe min." Kuka ya hana ta ci gaba da magana. Gimbiya Turai ta shiga karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kuma duban Muhibba da ke matsar hawaye, ta ce, "Shi ya sauwaƙe miki?" Cikin kuka ta kuma jinjina kai ba tare da ta iya furta komai ba saboda tsananin rawa da murya take yi. Gani kawai suka yi Gimbiya ta miƙe ta fice cikin tsananin ɓacin rai. Muhibba ta rarrafa kusa da Momi ta kwanta akan cinyarta ta ci gaba da sheshshekar kuka har lokacin takardar nan na danƙe a cikin hannunta. Kai jama'a, anya Muhibba, gaskiya kin ba da mata. Wannan irin saurin karaya haka? Lallai, masu saurare, ashe akwai bidirin soyayya gaba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.